Labaran Yamma a yau Laraba 11 ga watan Oktoba 2023. Shamsiyya Aliyu ke muku lale marhaba a cikin shirin Labaran Yamma wanda ke zo muku a cikin tashar Hausa 24. A ɓangaren kasuwanci za ku ji me ya haddasa tsadar gas. Ilyasu, wani mai siye da gas ne a Kano, ya ce ana shan wahala kafin a samu gas a gurin manyan diloli. Inda ya ce abin da yake faruwa a yanzu, ana shan wahala kafin a samu gas ɗin, sannan farashin ya ƙaru, ga kuma kuɗin ɗaukowa. Idan muka je kamfanin, da ƙyar muka iya samun guda ko biyu, hakan ma sai an sha wahala kafin a samu, abin sai dai addu'a kawai, in ji Bashir Suleiman. Muna sayar da kilo guda na gas ɗin akan ₦1,000, inda muke cike kilo 12 akan ₦12,000. Wasu wuraren suna siyarwa akan ₦1,100 ko 1,000 da naira 50. Sakamakon wahalan da ake sha kafin a same shi da kuma tsadar kuɗin kaiwa, wasu daga wajen gari suke shigowa cikin gari domin su siya. Gwamnatin jihar Katsina ta kaddamar da wasu matasa 'yan sa-kai kusan 1,500 da ta horar domin gudanar da aikin tsaro a jihar da ke fama da matsalar 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Dikko Raɗa ne ya kaddamar da matasan, wanda jami'an tsaron soji da 'yan sanda suka horar, a lokacin wani gagarumin biki da ya samu halartar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran gwamnonin jihohi. Bayan horar da jami'an, gwamnan Katsina ta kuma siya musu motoci da babura da kuma makamai domin ganin ta taimaka musu wajen sauke nauyin da ya rataya a kansu na samar da tsaron da ake buƙata. Shahararren mawaƙin nan Peter Okoye, wanda aka fi sani da Rude Boy na P-Square, ya koka kan yadda tattalin arzikin ƙasa ke ƙara taɓarɓarewa, musamman yadda ake ƙara hauhawan farashin man fetur. Ya koka da yadda ya siya motarsa ta farko akan ₦120,000 a shekarun da yawa da suka wuce. Amma a yanzu yana kashe naira miliyan 3 a kowane wata wajen siyan diesel. Da yake kwatanta tattalin arzikin ƙasa a matsayin cikakkiyar hauka, Rude Boy ya ce ba zai iya kwatanta yanayin da talakawa ke ciki ba a labaransa na Instagram. Ya rubuta cewa, "Na siya motata ta farko a shekarun baya akan ₦120,000, kuma ina alfahari da hakan. Yanzu haka na kashe naira miliyan 3 akan diesel a tsawon kowane wata guda. Allah kaɗai ya san yanayin da talakawa ke ciki a yanzu."